Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Shugabannin APC har guda 16 sun sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP a jihar Sokoto gabanin zaɓe. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha a wannan lokaci, Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarin. Yayin da 'ya'yan jam'iyyar APC ke murnar dawowar Bola Ahmed Tinubu, jam'iyyar ta yi rashi wasu shugabanni na matakin gunduma a Sokoto. Wasu shugabannin APC a gundumomi biyu da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni sun sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP mai mulki a jihar ranar Juma'a. Masu sauya shekar sun sha alwashin aiki tare da masu faɗa a ji na PDP don tabbatar da jam'iyyar ta yi nasara a zaɓen 2023. Yayin da ake tunkarar babban zaɓe 2023, aƙalla shugabannin jam'iyyar APC a matakin gunduma 16 suka sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP a jihar Sokoto ranar Juma'ar da ta gabata. Da yake jawabi yayin karɓar masu sauya shekar a gidansa na Sokoto, shugaban PDP na jiha Alhaji Bello Goronyo ya ba su tabbacin cewa sun zama ɗaya da kowa, ba zancen nuna bambanci a tafiyar ta wannan jam'iyyar. Kamar yadda jaridar Punch ta rawaito, yana cewa a jam'iyyar PDP muna ɗaukar kowane mamba daidai da kowa, a kodayaushe muna tsayawa kan sunanmu domin mutane. Bisa haka ina ba ku tabbacin cewa za mu yi aiki tare domin kyawun goben jiharmu da ƙasa ma baki ɗaya. Ya ƙara da cewa matakin da kuka ɗauka na haɗa kai da mu a tafiyar da kuka sa a gaba babban ci gaba ne a wurinmu jagorori, kuma ina da yaƙinin cewa shigowarku zai ƙara mana ƙarfin gwiwa a tafiyar da muka sa a gaba. A wata sanarwa da Hassan Sahabi Sai Nawal ya rabawa manema labarai, shugaban PDP na jiha ya ƙara da roƙon masu sauya sheƙa su ci gaba da ilmantar da mutane dubban ayyukan alheri da gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal ta aiwatar a jihar. Da yake jawabi a madadin babban mambobi, Alhaji Garba Ɗan Sanda ya ce sun yanke shawarar shiga PDP ne saboda namijin ƙoƙarin da suka ga gwamnan mai ci ya yi wajen kawo ci gaba a faɗin sassan jihar gaba ɗaya. To jama'a, duka-duka ƙarshen wannan labarai na wannan lokaci kenan. Ku kasance da Mighty Hausa TV a kowane lokaci, sannan ku da jimurin saurare. Kada ka manta, idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarci wannan tasha, abin da muke buƙata a gare ka kacal shine ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamun ƙararrawa. A huta lafiya, mun gode.